Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Daddy AK bai kyauta mini ba. Na sani, amma yana da dalilinsa na ɓoye maka. Ba ka da haƙuri sam, ban san inda ka ɗauko zafin zuciya ba kuma ya kamata ka canza. Ka zama mai haƙuri duba ga yanzu kana da yara za ka ƙara kuma haɗa mata biyu. Ka san Allah, wannan karon ba zan ƙara zuwa sasanci gidanka ba. Shafa kansa ya yi jin abin da Daddy ya ce masa yana kallon AK da yake ji kamar ya shaƙe shi don takaici. Tafiya neman ta zan yi Daddy a yau, don haka ka saka mana albarka. AM ya ce da shi zuciyarsa na bugawa a ransa tunanin yadda za su haɗe da ita yake yi, saboda tahowa da ita kawai zai yi. In ta ƙi da ƙarfi zai ɗauko ta tunda matsayin matarsa take. Ai ya cutu tsawon shekaru matarsa na yawo da aurensa bayan ta yi masa nisa, amma kuma da ya tuna da mama sai ya ji wani irin faɗuwar gaba tare da tsananin tsoronta, saboda bai taɓa ganin ta ba har suka yi aure suka rabu da ‘yarta. Sai ya fara tambayar kansa da anya ya kyauta mata? Sai dai kuma a shirye yake da ya amshi duk hukuncin da za ta yi masa, matuƙar ba za ta raba shi da ita ba. Ina cikin duniya AM za ka tafi neman ta kai kaɗai? Ina, hakan ba zai yiwu ba. Ka bari zuwa jibi za mu tafi kuma na yi maka alƙawarin ba za ka dawo ba sai da Juwairiya. Daddy, ba zan iya ba, ji nake kamar na zuƙo ta in ganta idanuwana cike suke da muradin ganinta. Don Allah ka zo mu tafi yanzu, jirgi kawai za mu bi zuwa Abuja. AK ya miƙe zai fice daga ofis ɗin ba tare da ya ce komai ba. Da sauri AM ya fusgo shi zuwa gaban Daddy ya ce, gidan uban wa kake shirin zuwa bayan ka san da kai za a yi tafiyar nan? Katse shi ya tare da kama bakinsa ya ce, wa? Ni? Ka san Allah babu inda za ni saboda ba za ka ringa jawo ruwa ba a ringa wulaƙanta ni haka kawai. Kar fa ka manta Zainab ba irin wulaƙancin da bata yi mana ba. Sai kuma yanzu Juwairiya, ni kaina tsoro ta bani baka san yadda ta koma ba. Dan ta canza daga kalar wacce ka sani sam ba ta da sauƙi. Don haka ka je kai kaɗai. Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka. Tsaki da takaici ya ishe shi yana hararsa ya ce, ƙaryarka ta sha ƙarya. Dole ka zo mu je kuma duk abin da za ta yi mini tare za mu shanye shi. Ko da hukuncinta zai zamo har da duka a cikinsa. Wannan da kake wannan maganar har akwai canjin da Juwairiya za ta yi wanda zai saka na tsorata da ita ko ta canza daga kamannin da na santa da shi? Ok, haka ka ce? To sai dai ka je kai kaɗai amma babu inda za ni. Wataƙila don baka ganta ba ne da kyau, kuma baka ji kakkausan lafazinta ba ne. Banza da shi ya kalli Daddy ya ce, don Allah Daddy ka zo mu tafi yau. Shafa kansa ya ce, ka san ina son ka son. Maza mu tafi. Zan yi komai don na faranta maka, fatana shine ka kasance cikin farin ciki. Daɗi ya kama shi da sauri ya ja shi ya rungume yana hawaye. Daga ofis ɗin kai tsaye suka wuce don tafiya. AM kiran Zainab ya cikin tsananin farin ciki da mamakinsa ya ce, hello. Kina ji na Momin su Hussein? Ki tura direba ya ɗauko su sannan ki kai su inda na yi musu alƙawarin za mu je yau. Ki ba su haƙuri sosai ki gaya musu wani abin alkhairi ne zan je na yi wanda zai saka su farin ciki na har abada. Tsananin mamaki ya kama ta jin yadda yake furta maganar cike da karsashi. Ta cire waya ta kalli fuskar wayar sannan ta mayar bayan ta gaskata shi ne ta hanyar sunansa da muryarsa. Lafiya? Me ya saka ka cikin farin ciki haka bayan tsawon lokacin da muka ɗauka? Ka canza halayenka. Ga ƙarin mamakin da sai ta ji ya ƙara sakin murmushi. Kar ki damu Zainab, akwai labari. Ɗif ya kashe wayar yana murmushi mai sauti don ji yake kamar ya samu Juwairiya ya gama. Don ya rantse ba zai dawo ba sai da ita. Sai dai da ya tuna shin ya Zainab za ta ji da irin tashin hankalin da za ta shiga in har ta ji ya ga matarsa abin begensa. Sannan yaran kuma ya za su ji in har aka ce musu ga mahaifiyarsu. Sai ya ji gabansa ya buga daram, tsoro ya cika zuciyarsa sosai. Duk irin gudun da direba yake yi amma AM gani yake yi kamar baya gudu.
Da ya takura da maganar kan dole AK ya karɓi tuƙin, amma duk da hakan gani yake kamar baya sauri. Tafiya suke yana ƙunƙuni yana jan tsaki, daga ƙarshe takurawa ya yi AK ya fushi ya bar mishi tuƙin kamar yadda ya buƙata. Daddy yana ta tausarsa amma ya ƙi ji. Ya karɓi tuƙin ya kuma figi motar kamar zai tashi sama. Daddy jikinsa sai rawa yake yi, ya kalli AK da yake gefen mai zaman banza, wanda takaici ya hana shi ko motsi balle ya tanka irin gudun da yake yi. Son, ka bi a hankali, rai fa ɗaya ne. Wannan dalilin ya sa na ce maka mu jira jirgin da zai tashi zuwa dare amma ka ƙi ji. Don Allah ka tafi da mu a hankali. Shafa kansa ya yi yana murmushi kawai don shi bai ga wani gudun da yake yi ba. Don inda za su bar shi, ƙara speed zai yi. A lokacin da suka shigo garin Abuja wani irin sanyi ya ji, sai yake ganin kamar ya gama ganin Juwairiya tunda suna garin Abuja. Sai dai har yanzu zuciyarsa bata daina ɗarɗar na tsoro ba. A hanya Zainab ta yi masa kira ya fi sau ba adadi, daga ƙarshe kashe wayar ya yi gabaki ɗayanta. AM da ya zo shan kwana a gaggauce sai kawai ya buge bayan wani mai mota da ke gabansa da ƙarfi har sai da motar ta lotse, yaran da suke ciki suka firgita suna ihu sosai kamar numfashinsu zai ɗauke. Cikin tsananin razana suka furta salati. Hankalinsa ya tashi matuƙar gaske, dafe kansa ya yi ba tare da ya ɗago ba, don ya so ya gudu ba tare da ya tsaya ba, ganin zai ɓata masa lokaci. Amma kasancewar gurin akwai 'yan sanda kan dole ya tsaya ba tare da ya so ba. Son, ka ga abin da nake nuna maka kenan ko? Ga shi nan za ka jawo mana matsala, ka ɓata mana lokaci. Daddy ya ce masa yana ƙoƙarin fita. AK da takaici ya cika shi, banzan kallo ya masa ya fita ba tare da ya ce masa uffam ba. Duk yadda suka yi da 'yan sandan da su bar su su tafi saboda suna da uzuri. Bayan sun cika su da kuɗi, sai dai mai motar ya kafe kan dole sai an shigar da report don kar wani abu ya same shi da yaransa da suka firgita. AM da yake jin kamar ya shaƙe shi ya kalle shi a banzance ya ce, "Wane irin mutum ne kai? Tun ɗazun ake haɗa ka da Allah ka ƙi, to sauri muke yi, babu wani ofishin 'yan sanda da za mu je. In kuɗi kake so mu baka sai ka yi mana bayani." Mutumin ya kalle shi sheƙeƙe ya ce, "Kai har za ka gaya mini kuɗi? Garin kuɗi nake Abuja, gidan Naira. Ai baka ga na yi maka kama da mabaraci ba balle ka nuna mini isa da kuɗi. Don haka dole mu tafi kamar yadda doka ta tanada." AM ya harzuƙo zai kai mishi duka, da sauri su Daddy suka riƙe shi, sai ya buga bayan mota. Ya koma ya zauna yana cizon yatsa ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Kamar yadda Daddy ya umarce shi, "Ka yi haƙuri don Allah. Muna kan hanya ne sakamakon matsala da yake ciki. Za mu iya yin komai a nan ba tare da mun je ofishi ba. Don Allah muna cikin matsala ne." Ya ce cikin taushi da manyantaka. Sannan ya ɗaura da cewa ganin ba su ce mishi komai ba kamar ba za su amince ba. "Ga lambar wayata, sannan su ma za su shigar da bayaninsu." Da ƙyar suka shawo kan mutumin ya yarda saboda ID card ɗin Daddy da na AK da ya gani. Sannan ya ji jikin shi ya yi sanyi sosai. Ganin irin girman Daddy, don shi ba mai son kallon labarai ba ne, ai da ya san su saboda ana hira da su a kan kamfaninsu. AM ya fito da sauri don ya miƙa ID card ɗinsa, da sauri ya zare ido yana kallo. Ganin ba nasa ba ne jikinsa ya yi mugun sanyi. Sai ya fara tunanin ya aka yi ya canja da wani. A hankali ya tuna mutumin da suka yi karo a filin jirgi wanda daga baya ya gan shi da matarsa. Ji wannan banzan ya yi mini canzan ID card ɗina? Wataƙila makaho ne shi ko bai da ilimi. Ya ce a fusace cikin ɓacin rai. Bayan sun gama da 'yan sandan suka shiga cikin mota sannan suka fara tafiya. Sai dai hanyar da za su bi ya kai su gidan yana ba su wahala kasancewar bai san unguwar ba. To tun da ID card ɗinsa yana hannunka, kira shi mu ji, in ya so sai ka yi mishi bayani muna son zuwa gidan su Juwairiya. Wani banzan kallo ya watsa masa sannan ya ce, "Allah ya kyauta na kira shi da wayata, never, har abada, sai dai kai ka kira shi." Ya ce tare da jefo masa tare da hararsa yana huci kamar mesa. Abin ya so ya ba wa AK dariya amma ya dage don kar ya shaƙe shi. Sau kusan huɗu yana kira amma bai ɗaga ba. AM cikin fushi ya ce, "Ka ƙyale shi mana, ana ta kira ya ƙi ɗauka, na rantse ko a nan zan tabbata sai na nemo gidansu." Bai ce komai ba ya ci gaba da kira. Cikin sa'a sai ya ɗauka amma hayaniya ya hana su jin abin da yake cewa. Sai zuwa can ya ji kamar ya matsa yana magana a cikin taro sannan ya ce bayan ya amsa sallama ba tare da ya bari AK ya yi magana ba.
Don Allah ku yi sauri, yanzu za a ɗaura auren, ba na son ku yi takakkiya. Tun daga London ba ku samu ɗaurin auren ba. Wani irin ƙara AM ya saki cikin tashin hankali yana faɗin, wallahi baka isa ba. Duk wanda ya ɗaura auren nan da matata sai na kashe shi. Juwaira, Juwaira tawa ce ba. Dadi ya toshe masa baki sannan AK ya ja birki ya tsaya daga tuƙin da yake yi. Ya fito daga motar da sauri don kar ya ji abin da yake cewa, ya bar AM da Dadi yana ta riƙe shi zai fito ya karɓe wayar. Sai AK ya nuna kamar ɗaurin auren ya zo har ya masa bayani cikin tsanaki kuma ya fahimta. Sun ga tashin hankali a lokacin saboda duk irin lallashin da suke masa akan ya yi haƙuri AK ya ja motar. Sai dai ya kafe kan dole shi zai ja saboda gani yake in har ba shi ya tuƙa ba ba za su kai ba kafin a ɗaura auren. Ba shi tuƙin, rabu da shi ya tuƙa, in ya kashe mu ya huta. Da ya je ya illata mini kansa gara mu tafi tare don ba zan iya rayuwa babu son ba. Dadi ya ce yana matsar hawaye ganin yadda ya birkice, AK kuwa don ba zai iya musa maganarsa ba ne. Shi ya saka ya miƙa masa motar, amma da shi kaɗai ne ba zai ba shi motar ba, ko hauka zai yi sai dai ya yi a kan ya kashe su a banza. Sai ya koma gurin mai zaman banza yana jinjina ƙarfin hali irin na masu da shi da ba sa iya hana 'ya'yansu abin da suka kafe za su yi ko da zai cutar da su. Ai wannan ba soyayya ba ce. A yanda yake jan motar kamar wanda ya sha giya sai hakan ya ɗaga hankalinsa har ma da Dadi da ya yi shahada aka bashi. Sai dai sun san duk abin da za su ce masa ba zai iya dakatar da shi daga tuƙin gangancin da yake yi ba. Maimaita kalmar shahada suke yi suna ta salati ganin yana shige duk wata mota da ta sha gabansa ko ɗan mashin ba tare da ya musu hon ba. Haka dai masu abin hawa suka dinga zaginsa a tunaninsu ko ya bugu ne. Da ikon Allah suka ƙaraso ƙofar gidan wanda ko ba a gaya musu ba sun gane nan ne gidan su Juwairiya. Duba ga yadda mutane suka taru ana shirin ɗaurin aure. Motarsa ta ƙaraso daidai lokacin da maɗaurin auren ya fara magana a lasifika ya ce, za a ɗaura auren Juwairiya Ahmad a kan sadaki ₦50,000 da angon. Da sauri ya miƙe tare da wuntsulawa gefe shi da tarin mutanen da suke gurin. Ana ihu da salati ganin mota ta tunkaro kansu babu shiri. Za ta yi musu kan mai uwa da wabi. Wasu a gurin gabaki ɗaya sun fita hayyacinsu ba kamar maɗaurin auren da ya ga kamar kansa kawai mai motar ya nufo. Ba su samu sun yi magana ba sai da suka watse. Motar ta bugi gini. Inna lillahi. Wallahi na tabbatar mahaukaci ne kai. A kan mace za ka kashe mu? Dole in muka koma gida a duba lafiyarka. Dadi ya ce cikin tashin hankali yana kallonsa da ya yi wuri-wuri. Burinsa kawai ya fita ya faɗa musu matarsa ce. Ba tare da ya damu da halin da AK yake ciki ba wanda ya ɓalle murfin motar da gudu yana sheƙa amai. Wane mahaukata ne ku? Ko kun yi shahu sai ku zo ku kashe mu? Wasu daga cikin mutanen suka ce cikin tsananin tashin hankali. Wallahi da ba ku tashi ba da tuni kun kwana a lahira, don da yanzu lahira ta yi baƙi. Matar tawa za ku aura ma wani gardi? Uwar 'ya'yana? Sai suka ringa kallon shi kamar mahaukaci ko wanda ya bugu. Ba kamar malam da gabansa ya yi mugun faɗuwa kamar zai yi hauka. Jin wani baƙon lamari a lokacin da yake shirin angwancewa. Wanda sai lokacin da maɗaurin auren yake shirin ɗaurawa ya saka ran za ta zamo matarsa, amma ga shi yanzu wani banza ya zo masa da magana irin ta mahaukata. Da alama mahaukaci ne kai ko? Dan ban yi tunanin kana daga cikin jinsin masu hankali ba. Ina shirin angwancewa za ka zo da maganar banza? Tsawon shekara nawa ta ɗauka tana gida baka zo ba, sai yanzu a ranar ɗaurin aurenmu? To baka isa ba don ƙaryarka ta sha ƙarya. Wataƙila ko kuma kai ne mahaukaci wanda aka kwanto shi daga tulu, amma babu wanda ya isa ya ɗaura maka aure da matata, sai dai in duk na kashe ku. Ashe kuwa za a yi mutuwar kasko a nan, don ina son ta ba zan bar ma wani banza ita ba. Da sauri AM ya cakume shi da faɗa tare da kai mishi naushi yana faɗin, matar tawa kake danganta kanka da ita? Ai ko sai ka gane shayi ruwa ne. Dadi da yake suka riƙe shi sosai ganin yana kai naushi yayin da Malam Didi cikin zafi yake mayar masa. Saboda faɗan masu ƙarfi da ji da lafiya ne, dole sai an yi musu bayani son. Babu wanda zai fahimce ka musamman in ka ce ta ƙarfi za ka bi. Dole ka sauke duk wani girman kai ka ƙasƙantar da kanka. Dadi yake masa magana AK ko kallonsa bai yi ba, saboda haushi yake bashi.
Zuwa yanzu ya kamata ya zubar da duk makaman shi ya koma roƙo, amma har yau wannan ji da kan da isar yana nan. Daddy, matata fa yake cewa zai aura fa. Don Allah ka gaya masa ni ne mijinta kuma ban sake ta ba. Ya ce da ƙarfi cikin tashin hankali. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.